Bayan mummunan farmakin da ake zargin cewa sojojin Faransa ne suka kai ƙasar ta Nijar, yayin da suka kashe tarin sojoji wanda har yanzu dai ba tantance iya adadin gawakan sojojin da aka kashe a ƙasar ta Nijar ba. Sai dai kuma ƙasar ta Nijar tana ƙara samun gata yayin da take ci gaba da samun tallafi da kuma zama 'yar lele a gurin wasu manya-manyan ƙasashen duniya waɗanda suka gagara, irin su dai ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta North Korea. Yayin da shugaban ƙasar North Korea shi ma yanzu ya koma yana goyon bayan ƙasar ta Nijar. Haka zalika shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce cewa har yanzu dai suna ci gaba da sanya ido akan duk wasu abubuwa da suke kai kawo akan ƙasar ta Nijar, kuma kazalika suna ƙara kira ga babban murya da kuma gargaɗi da kada ƙasar ta Faransa ta sake kai hari ƙasar ta Nijar domin kashe wani soja a ƙasar ta Nijar. Nijar dai ƙasa ce mai zaman kanta tunda ta riga ta samu 'yanci, kamata a basu su ci gaba da cin moriya da kuma gajiyar 'yancin nasu. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara jin yadda ake tunani da kuma sa ran cewa tabbas ƙungiyar ECOWAS fa za ta iya haƙura domin ba yadda ta gani ba yadda za ta iya, sakamakon yadda sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar sun zama ƙungiyar ECOWAS kamar ciwon ido. Akwai abubuwa da dama dai wanda ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta janye, za a dawo a Nijar da wutar lantarki, haka zalika za a buɗe bodoji a dinga shiga da magani da kuma kayan abinci, haka zalika takunkuman da aka sanya duk za a ciccire su, za a koma a yi amfani da hanyar diflomasiyya. Duk da dai sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar sun ce cewa ba za su taɓa dawowa da Bazoum da mulkinsa ba, sai dai kawai a yi haƙuri a ci gaba da musu addu'a da fatan alkhairi, tunda 'yan gari sun nuna suna son su, kamata a mara musu baya domin ciyar da ƙasar gaba. Haka zalika kuma masu sauraro, za mu ƙara sako muku bidiyon yadda wasu daga nan Najeriya a jihar Katsina suka fito suna zanga-zanga domin nuna rashin goyon bayan sojoji akan cewa tabbas suna goyon bayan ECOWAS domin a dawo da Bazoum kan mulki. Yayin da wasu a Najeriya suka yi tur da Allah wadai da zanga-zangan da 'yan Katsinan suka fito suna yi wasu daga cikinsu. Haka zalika kuma za ku ƙara jin yadda shugaban Wagner ya bayyana akan cewa ba don sanya ido da ƙasar Rasha take a ƙasar ta Nijar ba, da tuni ƙasar Faransa da Amurka sun jima da farmakar ƙasar ta Nijar. Haka zalika dai za ku da alamu suka fara nuna kamar dai ƙasar Amurka ta bi, domin a yanzu haka dai ta naɗa sabon jakadanta a ƙasar ta Nijar bayan da kwanaki ta cire. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyo da kuma jin cikakkun rahotannin. Amma idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Juyin mulki. A saki Bazoum. Sojoji su koma daji su yaƙi 'yan ta'adda. Sojoji su koma daji su yaƙi 'yan ta'adda. Sojoji su daina shiga siyasa.
Sojoji su koma daji. Sojoji su koma daji. Sojoji su koma daji. Sojoji su koma daji. Demokradiyya muke so.
Demokradiyya muke so.
Demokradiyya muke so.
Demokradiyya muke so.
Demokradiyya muke
Masu sauraro, nan dai da kuke gani a ƙasar ta Najeriya ne a can jihar ta Katsina, inda dai suke boda da ƙasar ta Nijar, inda suka fito kwansu da kwarkwatansu suka nuna ba sa goyon bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar. Kuma kazalika za ku je da suka bayyana suna goyon bayan ECOWAS da a samu nasarar tumbuke sojojin juyin mulki a dawo da gwamnatin demokaradiyya ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum, wanda da 'yan Nijar sun jima sana Allah wadai da duk wanda yake ƙaunar a dawo da Bazoum daga cikin wasu 'yan ƙasar ta Nijar. Amma dai ga wasu kalamai da kuma wasu furci wanda masu zanga-zangan suka ɗan tattauna a
Ma juyin mulki ko ina a duniya. Kazalika muna kira da waɗannan sojojin da suka ƙwace mulki da ƙarfin bindiga da su gaggauta sakin shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, wato Muhammad Bazoum. Kazalika muna jinjina ma ƙungiyar ECOWAS wadda bisa ƙoƙarin da take na ganin cewa an maido da mulkin demokradiyya da kuma kundin tsarin mulki a jamhuriyar Nijar. Sannan muna gargaɗi ga sojojin nan da suka ji mulki a Nijar cewa kada su jefa yankin Afirka ta Yamma a cikin rudani saboda biyan buƙatar kansu. Daga ƙarshe muna kira da waɗannan sojojin da suka ji mulki da su gaggauta ainihin an san ƙofar tattaunawa wadda ƙungiyar ECOWAS da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu suka buɗa domin a kawo ƙarshen wannan matsala. Mun gode.
Mun mi gargaɗi Ga sauran sojoji na ƙasar Najeriya da ma wasu ƙasashen Najeriya da cewa kada a kuskura a mu ƙara jin an samu wai sojoji sun yi juyin mulki. Juyin mulki ko kuma mulkin soja yanzu ya zama to ƙauyanci da rashin wayewa da rashin sani ya kamata. Mu burin mu a ci gaba da mulki na demokaradiyya, domin mulki na demokaradiyya shi ke kawo ci gaba. Duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya, idan kuka lura za ku ga ba sojoji ke mulkin su ba, mulki ne na demokaradiyya suke, shi yasa ƙasashen shi suka ci gaba. Don haka ba mu goyon bayan mulkin soja. Kanan abubuwan da muke kira shine ita ECOWAS ta yi amfani da salo na demokaradiyya ko diflomasiya domin tabbatar da cewa an maido zababben shugaban ƙasar Nijar, Malam Muhammad Bazoum.
Wannan kenan dai kaɗan yadda aka tattauna daga cikin waɗanda su gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya, inda wasu ke ganin cewa tabbas fa waɗannan sun yi shishigi, tunda ƙasa ba ƙasar ku bace kuma kuna fama da matsalar ƙasar taku, mai zai sa ku fito kuna nuna kishi akan ƙasar wasu? Kamata tunda 'yan ƙasa sun nuna cewa suna goyon bayan mulkin soji, kamata ya ci gaba da taya su da addu'a. Haka zalika masu sauraro, bari dai mu ƙara sako muku wasu bidiyoyi wanda ake nuna alamun cewa tabbas ƙungiyar ECOWAS ɗin fa ta fara ja da baya akan irin yunƙuri da kuma takunkuman da take ɗauka kan ƙasar ta Nijar, musamman ma dai a daidai lokacin da shahararrun malaman Najeriya suka kai ziyara fadar shugaban ƙasar ta Nijar da kuma yadda aka tattauna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a ne kun saurari president ɗinmu. Cikin president ɗin ECOWAS akwai Zille, shine na biyu a nan ECOWAS. Kuma shi mu ce yau dai alhamdulillah, wannan taron da muka zauna yau muka tattauna akan wannan matsala da ke Nijar, yau dai muna da farin ciki tunda cikin duk jama'an da muka taru mun samu rinjaye akan waɗanda ba su yarda a yaƙin nan ba a nan ECOWAS. To, kamar kan da president ɗin ya ce, President Zilli ya ce, shine mun tambayi shugabannin ƙasa su buɗe iyaka kayan abinci ya shiga. Yau yanzu a Manabil muna da mota 1000, sun fi ma 1000 zan ce, da kaya na Niger, kuma 'yan Niger na Najeriya, kuma gashi ana ruwa. Na biyu, akwai wanda suka je suka sauke kaya, mutanen Benin sun fi 500, mota ta fi 500, yanzu haka tana a Gaya tana son ita ma ta shigo. To, don haka nan ina son dai mu yi al'umma magana, mu ce musu to alhamdulillah, ina jin yau dai shi mu ce a wurin ECOWAS na parliament ECOWAS akwai nasara. Mun samu rinjaye 100% suna son a zaman an buɗe boda, an mai da Nijar wuta, kuma magana a ji a yaƙi babu ita. Dama buƙatar mu kenan, kuma Allah yadda ina jin za mu je ƙarshen wannan magana. Muna kuma gaisuwa da malaman da suka tafi yau Nijar suka yi zama da sojoji akan ai sulhu cikin wannan harka. To alhamdulillah, alhamdulillah, assalamu alaikum.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan 'yan ƙasar ta Najeriya, wasu daga cikin 'yan jihar Katsina suka fito suke zanga-zanga da kuma nuna nasu irin goyon bayan tare da adawa ga sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Sannan kuma kun dai ji yadda aka kaya a fadan shugaban ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, su ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu domin ci gaba da samun labarai da dumudumin su tare da wasu 'yan takaitattun bidiyoyi. Sannan kuma dai masu sauraro, muna so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan a bi diplomasiya domin dawo da Bazoum, ko kuma a'a kuna buƙatar sojoji su ci gaba da jan ragamar mulkin ƙasar ta Nijar? Domin dai ba wanda yake fata ya ga an yi faɗa ko kuma a ce sai an yi yaƙi kafin nan a samo mafita. Muna so dai da ku bayyana irin naku ra'ayoyin da kuma irin naku dalilan.